Makamashin gas dai ya zama ruwan dare a cikin al'umma, ta inda galibi gidaje ke amfani da shi. Hakan ta sa yawaitar buɗe guraren sayar da gas ɗin a cikin lunguna da sakuna na wannan ƙasar. Kazalika fashewar tukunyar gas ɗin a guraren sayarwa ta ƙaru. A wani wajen ma bayan asarar dukiya asarar rayuka akan samu. Inda ko a ranar Lahadin da ta gabata an samu makamancin haka a kan titin Gwarzo da ke jihar Kano. Sai dai ba a samu asarar rai ba, amma an samu na dukiya wanda kawo yanzu ba a kammala ƙididdiga adadin asarar ba. To ko masu sayar da gas ɗin suna bin dokokin da hukumomi suka shimfiɗa?
To muna bin dokoki na doka da oda na wannan gas, saboda sakamakon wannan silindu da kika ga muna fitowa da shi, muna kangewa ne sakamakon kan wani mai mashin ya ringa rako mu. Sannan har ila yau shi abu mashin da wani abu da ya danganci na ƙyalli na wuta ba ma ajiye shi a gurin, kuma ba ma wannan ɗinsa a wajen. Sannan har ila yau idan mutum muka hango shi daga nesa, ba abin da muke fara wannan ɗinsa, muke fara hango, muka hango shi za mu je mu bi shi, za mu taro shi, za mu zo mu karɓo silindar shi, za mu zo mu tura mu mar wannan. Sannan ba abin da muke gani a illa mu ga hannunsa, mu ga inda sigari a hannunsa, za mu ce ba a zuwa nan wurin da abun wuta, sai dai ya ɗan matsa baya. In ya so mu za mu karɓo silindar sa mu zo mu tura ruwa. Shi yasa za ki ga muna bin dokoki kala kala sakamakon shuwagabanninmu duk suna training ɗinmu a kusan duk wajejen ƙarshen wata haka suna training ga dokoki da za mu ringa gashi gashi da za mu ringa bin wannan dokoki na sakamakon kar wani abu ya zo ya kasance. To shi yasa za ki ga muna cikin aikinmu cikin lumana da kwanciyar hankali sakamakon wannan training ɗin da kuma faɗakarwa haka da shuwagabanninmu da suke nuna mana.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, malami a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke nan jihar Kano, kuma masanin tattalin arziki, ya ce kamata ya yi gwamnati ta ware wa masu sayar da gas ɗin wajen da ya kamata domin gudun tashin gobara a cikin al'umma.
To wannan mu sani cewa babu wata hukuma da za ta sahale a riƙa siyar da gas a cikin unguwanni, domin wannan abin cutarwa ne ga al'umma. Ɗan abu ƙanƙani zai iya faruwa kuma wannan abin zai iya kawo gobara, zai iya shafar rayukan mutane, kuma mutane za su zamanto kullum cikin zillimi da abubuwa masu kama da haka. Kuma a nan wajen ba ma nufin a hana mutane cin abinci. A'a, abin da muke faɗa dama bisa ƙa'ida akwai gurare da aka ware su daga wajen gari ko inda ba cikin mutane ba, a nan ne ya kamata a ce a je a riƙa siyar da wannan gas ɗin. Yanzu duk wanda ya je Sharaɗa da makamantansu zai ga akwai gurare da masu gidajen mai suka ware ake siyar da gas ɗin. Saboda haka wajibi ne gwamnati ta shigo cikin wannan abin, domin abin ya soma yawa kuma nan gaba abin zai zo ya fi ƙarfin gwamnati. Tun yanzu gwamnati ta shigo ciki a ja hankalinsu, a gaya musu cewa haramun ne a zo cikin unguwanni ana siyar da gas. Gwamnati da hukumomin da abin ya shafa su fito su faɗa ina da ina ne wajen gari ko inda aƙalla a ce kilomita ko dai wata tazara kaza zuwa kaza daga inda ake sayar da gas ɗin da gidajen inda mutane suke rayuwarsu. In aka yi wannan to zai taimaka matuƙar gaske, tunda su ma waɗanda suke sana'ar sai da gas ɗin ai 'yan uwanmu ne, suna samar da ayyukan yi, suna taimakawa wa gwamnati wajen samun kuɗaɗen shiga, suna taimakawa wajen rage zaman banza da abubuwa da cinikayya da sauran abubuwa. So ba ma nufin mu ce a hana su cin abinci, amma dai ba daidai ba ne a ce ana ɗura gas ko ana siyar da shi a cikin unguwanni kusa da gidajen mutane. Gwamnati ta yi doka kuma a faɗi cewa ga inda ya kamata a ce ana siyar da wannan gas ɗin, ga tazararsu daga gidajen mutane. Idan ba haka ba, duk sanda aka samu wani kuskure, to idan gobara ta tashi za a yi asarar dukiyoyi da rayukan mutane. Allah ne kaɗai ya san abin da wannan abin zai iya haifarwa.
Ita ma hukumar 'yan sanda reshen jihar Kano ta bakin mai magana da yawunsu SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce suna ɗaukar matakan da suka dace ta ɓangaren su.
Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ta ɗauko matakai da dama na ganin cewa ta wayar da kan al'umma.
A kusan cikin sati ɗaya mun samu gobara kusan guda biyar. Mun samu gobara a kasuwa, mun samu gobara a ofis, mun samu gobara a gida, mun samu gobara a wurin da ake sai da gas, mun samu gobara a gidan biredi da dai sauransu. To da muka duba wannan abubuwan sai ya kamata a ce mun ja hankalin mutane. Na farko, waɗannan gobara an samu canjin yanayi, yanzu ana zafi sosai. Haka zalika kuma akwai sakaci na mutane, wanda wasu daga cikin gobara da aka samu, musamman akwai aka samu a gida, abinci aka ɗora aka rufe yara a gida aka fita, wanda aka samu wannan gobara. Na biyu ma abinci aka ɗora a gidan biredi shi ma ta kama, da dai sauran makamantansu. Shawarar da muke ba al'umma shine, na farko a kiyaye duk matakan da ya kamata a bi na ganin cewa an magance irin waɗannan abubuwa, musamman yin amfani da abubuwan kashe gobara, ya zanto an tanade su a wannan wurare, wato fire extinguisher kenan, ya zanto a ce akwai su a ma'aikatu, akai su a wuraren da ake amfani da abubuwan da suka danganci wuta kamar gas da sauransu. Haka zalika kuma waɗanda suke ofisoshi, kasuwanni, shaguna na kasuwa, ya zanto in za a fita daga ofis ana kashe wutar lantarki, kar a bar wani socket a kunna wani abu a ce wai za a bar shi, a tabbatar da an kashe komai. To insha Allah idan aka bi waɗannan shawarwari na ganin cewa an kiyaye, to abin za a samu sauƙi sosai.
Ko shagunan gas da ake bubuɗewa cikin unguwanni, wanda wasu ba masa zuwa su samu lasisi, sai dai kawai su zo su buɗe a cikin unguwanni. Shin kuma ta ɓangaren ku wane mataki kuke bi domin?
A yanzu haka duk ana ganawa da su kansu masu waɗannan wurare don ganin cewa an wayar musu da kai da kuma bin doka da oda da kuma yin abin da ya kamata don magance faruwar irin waɗannan abubuwa. Aikinmu ne da yardar Allah kare rayuka, lafiya da dukiyar al'umma, kuma za mu ci gaba duk abin da ya kamata na ganin cewa an tsaftace jihar Kano, an zauna lafiya.
Saminu Yusuf Abdullahi, mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano, ya bayyana matakan da ya kamata a bi kafin fara sai da gas ɗin da ma yanda ya kamata a kare kai daga gobarar.
Bisa ƙa'ida akwai matakan da ake bi wurin buɗewa, to amma da yawan gaskiya wa'annan shaguna da suke cikin unguwanni ba kowannen su ne yake bin ƙa'idodi da ya kamata a bi wurin buɗewa ba, domin za ka ga mafiya yawan su ba su da rajista da ainihin hukumar da take sahale musu su fara ma yin ita wannan sana'a, ma'ana DPR kenan. Sannan kuma da yawan su ba su da hukumar mu da take kula da harkokin abin da suka shafi safety. To za a ga yawanci suna buɗewa ne ba tare da waɗannan ka'idodi da ya kamata su cika ba. Kuma waɗanda ma suke da ka'idodin kalilan ne a cikinsu. Kuma duk wanda yake da ka'ida za ka ga baya kusantar gurare na ma'amalar al'umma yau da kullum da gurin taruwar jama'a. Domin mu hukumar mu ba ta ba wa mutum lasin a irin gurare da suka jibanci masallaci ko coci ko asibiti ko makaranta ko wani guri na irin gurin soka biyu santa ɗin nan da shauransu, domin duk guri ne wanda al'umma suke taruwa yau da kullum su yi mu'amala a wannan gurin. Don haka hukumar ba ta sahale musu irin wa'annan guraren a aiwatar da irin wannan kasuwancin, duba da irin haɗarinsa.
A taƙaice na fahimce ka, ba a sai da shi gas ɗin a cikin unguwanni kenan da inda taron jama'a yake.
Gaskiya ba a, ko da za a samu shaguna irin wa'annan na sai da gas ɗin, za a ga su kansu, shi kansa shagon akwai abubuwan da ake bi wurin duba ma shagon ya dace ko bai dace ba. Ba ma wai na taruwa al'umma ko rashin taruwa al'umma ba. Domin kaga duk guri wanda yake da rufi irin na kwano, a bisa ka'ida ba a sahale masa da yi wannan kasuwancin. Domin duba da irin idan an samu ibtila'in abin da zai je ya dawo. To duk irin wa'annan za a ga akwai matakai daban-daban, shi kansa cikin shagon akwai matakai da ake dubawa ya cancanci mai wannan kasuwancin ko bai cancanta ba. To duk irin wa'annan al'amuran za a ga mafiya yawan su shi yake sa su su kewaye, sai dai mutum ya je ga an shafa fenti, an yi hoton silinda, kawai ya je ya buɗe ya kama yin kasuwancinsa a tsakankanin al'umma.
To a cikin gidaje akan samu ɗaiɗaiku da wutan takan tashi. Shin wane matakai ya kamata a dinga bi domin kaucewa irin hakan?
To mataki dai shine na farko, kar a yi kasuwancin a tsakankanin al'umma. Na biyu kuma ya zamto wanda zai yi kasuwanci irin wannan yana da ilimi na abin da ya shafi safety. Domin in mutum bai da ilimi na harka ta wannan rigakafin ko kariyan ibtila'i irin wa'annan, to za ka ga zai rinka aikata abubuwan da za su iya janwo wannan faruwar wannan ibtila'in. To idan ko yana da ilimin hakan, zai rinka kaucewa duk wani abu da ya san zai haddasa faruwar irin wannan. To kaga shi kansa wanda zaka ajiye a gurin sai ya zamto yana da wannan Ilimi na harka ta safety. To da yawa, mafiya yawa gaskiya yanzu masu harkar gas suna yin kasuwancin ne, wasu yara suke ajiyewa, ko da shi mai gidan yana da wannan ilimin, zaka samu ya ɗauko yaro wanda shi kuma bai san harkoki na safety ba, ya bar shi a cikin shagon. Kawai an zo an aje skeli, sai a ɗauka a ɗora, a ɗura, a ɗora, domin kawai harkar kasuwanci ta ci gaba da gudana, amma ba tare da ana duba idan an samu akasi yaya abin zai kasance kuma wani hali za a shiga ba.
A cikin gidaje, ɗaiɗaikun gidaje masu amfani da gas ɗin kenan a cikin gida.
Na'am. Na'am.
Akan samu za ka ji an ce wata wutar ta tashi, wasu ma ba kwa sani tunda ba a fito da shi an sanar da ku ba, wasu kuma har kukan je ku kawo ɗauki.
Na'am.
Shin wane shawarwari za a ba wa al'umma bisa yadda za su yi amfani da shi gas ɗin?
To shi gas dai matakin farko ma tun daga kunnawa wani a nan ake samun matsala. Domin da yawan mutane mata suna amfani da gas amma ba su san ka'idodinsa wurin kunna shi ba. Saboda shi a duk lokacin da aka ce mace bata san ka'idar kunna gas ba, za ka ga wata rana a cikin yin yau da gobe sai a samu akasi, sai ka ga wuta ta tashi. Domin da yawan mata sukan fara buɗe bana, gas ɗin ya fara tahowa, sannan su ɗauki ashana su ce za su ƙyatta. Kuma a daidai wannan lokacin da aka ƙyatta ashanar, watakila ta ƙi kama ko kuma ta karye. A ce za a kuma ɗauko wata can, kuma an buɗe gas yana ci gaba da fitowa. Sanda aka samu nasara aka ƙyatta ashana shine sai ka ji an ce daga shigar ta kicin tana ƙyatta ashana wuta ta mamaye ta. To irin wannan yawanci an buɗe gas ɗin ne ya fara fita ba tare da an ɗora mar wuta ba. Shi kuma an fi son mace ta ƙyatta ashana a hannunta, ta riƙe ashanar ta kama, sannan ta buɗe knob ɗin shi bana ɗin. Gas ɗin yana zuwa sai ta ɗora mishi wuta. To in Allah ya yarda za a yi haka za a zauna lafiya.
Idan an samu akasi wuta ta tashi, shin wane mataki ne ya kamata a fara ɗauka?
Idan an samu akasi wuta ta tashi, to abu na farko akwai abin da muke kira fire blanket. Muna ba da shawara ga duk masu amfani da shi ya zanto a cikin kicin ɗinsu akwai wannan abin da ake kira fire blanket, wanda ko da an samu akasi za a iya lulluɓawa ita kanta bana ɗin ko kuma ita tukunyar gaba ɗaya ya rufe ta, wanda za ta mutu nan da nan. In kuma babu shi, to a gaggauta samun bargo mai nauyi a tsoma shi a ruwa a lulluɓe shi ma, nan wutar za ta mutu in Allah yadda.
Da fatan dai al'umma za su dinga ba da kulawar da ta dace wajen gujewa tashin gobarar. Adam Salis Ahmad.